Assalamu alaikum jama'a. Shin ko kun san mahimmancin tarihi? Wataƙila ku ce labarin abin da ya shuɗe a baya. Haka ne, amma ba wannan kaɗai ba. Muna iya ɗauko wata maslaha daga cikin tarihi domin ta taimaka mana a rayuwarmu ta yau, musamman wajen yin tunani mai kyau. Misali, a baya can lokacin ƙananan hukumomi suna cin gashin kansu, ma'ana suna da autonomy. Kuɗin kowace ƙaramar hukuma yana zuwa mata ne kai tsaye. A wannan lokacin babu tsananin rayuwa, ko da yaushe talakawa suna cikin walwala. Ƙwace wannan dama daga hannun ƙananan hukumomi na daga cikin manyan sabubban da suka jefa mu cikin ƙangin da muke ciki a yau, amma zai zama tarihi. Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya dawo da wannan tsarin. Kuɗi zai dawo kusa da talaka yadda zai fi sauƙin samu, matsaloli za su warware. Shi yasa ya roƙe mu don mu ƙara haƙuri domin ganin yadda waɗannan matsalolin za su kau. Ba a musun ana cikin ƙunci, amma wani ƙuncin baya kawar da wani. Kamar yadda shugaban ƙasa ya roƙa, mu ɗan ƙara haƙuri domin a kowanne tsanani akwai sauƙi a tare da shi. Zanga-zanga ba mafita ba ce, kada a ruɗe mu.